Gwamnan da ya ce ma bai san sunan 'yan ta'adda ba ko dajin da suke, ko kuma wani basarake, emir ko uban ƙasa ko hakimi ya ce ma bai san sunan 'yan ta'adda ba, ko kuma bai san dajin da suke ba, ko bai san inda suke ba, wallahi tallahi ƙarya.
Shiri na musamman.
Ga maza jiran maza wambai. Neman tsakar gida wambai. Taka lafiya mu je wambai.
Duk gwamnan da ya ce ma bai san sunan 'yan ta'adda ba ko dajin da suke, ko kuma wani basarake, emir ko uban ƙasa ko hakimi ya ce ma bai san sunan 'yan ta'adda ba, ko kuma bai san dajin da suke ba, ko bai san inda suke ba, wallahi tallahi ƙarya.
To ai ga tarihin Najeriya babu wani shugaban rundunar askara Najeriya da ya taɓa gaya ma GOC ko Brigade Commander ko Sector Commander ko Company Commander ko Platoon Commander cewa idan 'yan ta'adda suka taso ko kuma an ga 'yan ta'adda ko kuma suka zo za su kai farmaki wani ƙauyuka ko za su kashe mutane, a sai sun jira umarni ba su kada su yi wata wata su kashe su. Ya ce kuma duk wani wanda ya tsaya jiran umarni, to akwai abin da hukunci da suke soja shine court martial, za a hukuntar da shi ya.
To masu mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a daidai irin wannan lokaci da za mu kawo muku wannan shiri kai tsaye tare da His Excellency Dr. Sani Abdullahi Wamban Shinkafi, wanda jigo ne a jam'iyyar APC a jihar Zamfara. Your Excellency, muna maka barka da zuwa a cikin wannan shiri.
Barka ka dai.
Your Excellency, kwana-kwanan nan akwai waɗansu maganganu da ke yawo a gari waɗanda mai girma gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya yi dangane da matsalolin da suke jibintar tsaro a jihar ta Zamfara. Musamman ya ce lokacin da duk 'yan ta'addan nan suke fitowa yana ganin su kuma yana ganin inda suke zuwa. Yayin da ake ta fashin baki kan waɗannan kalamai na shi mai girma gwamna, a matsayinka na masani kan harkar tsaro, me za ka ce kan waɗannan batutuwa na mai girma gwamna?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salamu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhaƙiƙanin gaskiya, wannan bayanai na gwamna bayanai ne na kimiyya da fasaha. Bayanai ne wannan da ake ce ma a turance environmental remote sensing technology. Ana amfani da wannan environmental remote sensing wurin yaƙi da 'yan ta'addanci ta hanyoyin da ake ce ma GIS, Geographic Information System, sannan da GPS, Geographic Positioning Sensing, sannan kuma da GPRS, Geographic Positioning Remote Sensing. Wannan technology ɗin, ta hanyar wannan GPS ɗin, ana ce mashi GPS Location Tracker. To ta wannan fasahar ta zamani, duk inda mutum yake za a ga inda yake, za a iya mapping kuma a gano inda yake, sannan kuma za a iya fahimtar inda zaya. Kana zannen ka cikin ɗakin ka, ga wayarka za ka ga movement ɗinka. Amfani da satellite zai baka area coordinate na exactly in wurin da ko precise ko approximate inda mutumin nan yake. To idan aka yi amfani da jirgi mara matuƙi, ana ce mai surveillance drone da attacking drone. Sai a yi amfani da surveillance drone da attacking drone da kuma jiragen sama, sai a yaƙi wa'annan 'yan ta'adda ko 'yan bindiga. Duk inda suke, ga wayarka kana zanne za ka ga wa'annan movement ɗin. To amma duk wanda gwamna ya son ya aikin, wallahi tallahi billahi bai yiwuwa sai ya samu haɗin kan jami'an tsaro. Sannan kuma 'yan siyasar jihar Zamfara sai sun ji tsoron Allah, su ajiye duk wani bambance-bambancen siyasa, su gano cewa ba su da wata jiha ko wani gari ko wasu ƙauyuka face ƙauyukan jihar Zamfara. Ko da ba su zanne cikin garin nan da su da iyalinsu, suna cewa suna da ‘yan uwa, suna da dangi, suna da masoya, kuma sannan akwai bayin Allah waɗanda ba su da inda za su je, nan suke nema, nan suke kiwo, nan suka sana'o'insu, nan suke samun abin da sun ci. To ya kamata a daina siyasantar da matsalar tsaro, a daina taya ana kushe gwamna.
Ana yi mashi kutungwila, ana zagon ƙasa ga matsalar tsaron domin a ce ya kasa. Shi kai ne tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad Matawalle gadon matsalar tsaron nan ya yi. Abdulaziz Yari Abubakar lokacin shi wannan ibtila'in na wannan na satar shanu, na yi ma mata fyaɗe, na kashe-kashe, na biyan kuɗin fansa, na ƙone garuruwa ya zo ya yi shi ma ya iyaka yi ne. Matsalar tsaro ba matsala ce wadda aka iya ƙarewa yau ba ko gobe ko gata ko rana guda. Abu ne wanda za a yi shi a hankali a hankali Allah ya kawo ƙarshen shi.
To Excellency, mutane suna cewa gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal lokacin da ya je na yaƙin neman zaɓe ya wa mutane alkawalin cewa zai kai ƙarshen wannan matsala kwata-kwata. Kuma sai gashi ya kusa shekaru a kan mulkin nan, amma har yanzu mutane na ganin abubuwan ba su sauya daga inda ake ba. Me za ka ce wannan?
Ai duk mutum ɗan tara ne bai cika ɗan goma ba. Dauda Lawal ya jahilci kan matsalar yadda take ta tsaro. Ya jahilci kan matsalar tsaro lokacin da bai gwamna. Bai fahimci cewa ba gwamna bai da iko da jami'an tsaro ba. Bai da hurumi da zai iya ba jami'an tsaro umarni, jami'an tsaro na 'yan sanda ko na sojoji ko na civil defense ko na jami'an prison service ko custom ko kuma na farin kaya. Ya ji ana cewa gwamna chief security officer ne. Amma chief security officer ne a rubuce ba a zahirance ba. Duka rundunar askarawan Najeriya tun daga sojoji da 'yan sanda da sauran jami'an tsaro duka suna karɓar umarni a ofishin shugaban ƙasa. Sannan shi shugaban rundunar askarawan Najeriya shine Chief of Defence Staff, wanda yanzu Christopher Musa ake ce masa. Sojojin ruwa, sojojin sama, sojojin ƙasa ƙarƙashin shi suke, shi ke ba su umarni. Duka dakarun 'yan sanda na Najeriya, babban shugaban 'yan sanda na Najeriya shine Inspector General of Police, shi ke ba su umarni. Shugaban rundunar Customs, Civil Defense, Immigration, DSS, 'yan sandan farin kaya duka suna ba su yaran su da ke wurare jihohi umarni ƙarƙashin ofishin shugaban ƙasa. Ko mai ba shugaban ƙasa shawara bai da hurumi, bai da zarafi da zai ba jami'an tsaro umarni su je su yi yaƙi ko su kama wani. Sannan ministocin tsaro guda biyu, minista na 'yan sanda, minista na internal affairs, duka ba su iya ba dakaran jami'an tsaro umarni, dole shugaban ƙasa zai ba da umarni ta hanyar su. Da ministan tsaro, da ministan ƙwadago, da ministan yaɗa labarai duk matsayinsu guda, 'yan majalisar zartarwa ne na shugaban ƙasa. Kai bari in ƙare maka bayani tiryan tiryan, kundin tsarin mulki na Najeriya bai ma san da wani ofishi na wani minista ba face ofis ɗin kawai ministan shari'a, shi ɗaya kundin tsarin mulki na Najeriya in ka duba ya aminta da shi. In yau kana shugaban ƙasa kana iya cewa ka ba Nasiru Adabka Minister on Adabka Affairs. Babu wani wanda ya isa ya ce shugaban ƙasa bai da wannan hurumi. Kundin tsarin mulki na Najeriya ta ba shi dama ya naɗa ministoci 36 kowane jiha, sannan kuma ya ƙara ko nawa ya ga dama ya ƙara. Yana da ayyukan da zai bashi. Shi kai ne kundin tsarin mulki na Najeriya tun daga chapter 1 har last chapter nashi babu inda za ka ji an ce ministan tsaro ko ministan foreign affairs ko ministan humanitarian services ko ministan works and housing, amma dole ne sai ka isko Minister of Justice and Attorney General of the Federation ciki. Sannan kuma kundin tsarin mulki na Najeriya a jiha kuma babu inda za ka isko wani kwamishina rubuce sai dai kwamishinan shari'a, Commissioner of Justice and Attorney General of the state. Shi ɗaya kundin tsarin mulki na Najeriya ya yi recognizing, ya yarda da shi. In ka ga dama kana iya cewa ka yi commissioner on ɗariƙoƙi affairs, on Izala affairs, on Tijjaniya affairs, on Ƙadiriya affairs, on Shi'a affairs. Babu wanda zai zo ya ce ma ba kai daidai ba, in dai kana da aikin da zaka ba su. Tsohon gwamnan jihar Imo ya yi kwamishina ya bata kuma office, Commissioner of Happiness and Entertainment Matters. Kuma ya bata office. Kuma babu wanda ya zo ya ƙalubalance shi domin kundin tsarin mulki ya ba shi dama kowane irin kwamishina ya sa. Wasu kurakurai da na ga gwamnonin jihar Zamfara na yi da babu inda kundin tsarin mulki ya ce a ban ma sifika matsayin ya zama muƙaddashin gwamna.
Gwamnatocin da sun ka gabata sun yi haka nan. Kundin tsarin mulki na Najeriya, wanda ɗaya ya yarda ya zama muƙaddashin gwamna shine mataimakin gwamna. Idan babu mataimakin gwamna, sai shi wannan kwamishina na shari'a ya zama muƙaddashin gwamna. Amma shi kakakin majalisa, dokoki kundin tsarin mulki ya shata cewa ya shata ma jiha shi da sauran 'yan majalisu, amma babu inda an ka ce ya yi aikin da ya shahi masu tsarkin masu zartarwa, shine executive. Ko taro da ake yi irin za a ƙaddamar da wani abu ko wani abu, ka ga speaker gaba gaba, duka wannan shirme ne. Domin mi? Ba kan shi an ka zaɓe shi, kuma ba kan shi kundin tsarin mulki ya ce aiki ba. Ya je ya zanna ya shata dokoki ma jiha, ya tura ma majalisar zartarwa ta jiha, shi aikin shi. Wannan abubuwa da ka ga suna gudana cikin jihar mu, musamman kan matsalolin tsaro, mutane a ilimance sun jahilci abubuwan. Kaga ba ƙaramin kuskure ba ne mutum ya zo ya ce wai gwamna ya san inda maɓoyar ɓarayi suke, ya ƙi tura jami'an tsaro su kamo su, ko ya ƙi tura askara su je su yaƙi da su. Gwamna abin da addaidai shine ya ba da bayanan sirri, kuma ya ba da bayanan sirri ga jami'an tsaro. Jami'an tsaro sun ce su kuma sai an ba su umarni daga Abuja. Gwamna bai da soja, bai da ɗan sanda, bai da wani jami'an tsaro. Kaga me an kai? An bar gwamna da dubarar shi, an bar shi da imani ne, an bar mutane ne cikin tashin hankali.
Ya Excellency, kwanan nan shi Christopher Musa ya fito ya ce wannan magana da cewa suna jiran umarni bata mata su ba. Ya za ka ce kan wannan batu?
To ai ga tarihin Najeriya babu wani shugaban rundunar askara Najeriya da ya taɓa gaya ma GOC ko Brigade Commander ko Sector Commander ko Company Commander ko Platoon Commander cewa idan 'yan ta'adda suka taso ko kuma an ga 'yan ta'adda ko kuma suka zo za su kai farmaki wani ƙauyuka ko za su kashe mutane, ba sai sun jira umarni ba, kada su yi wata wata su kashe su. Ya ce kuma duk wani wanda ya tsaya jiran umarni, to akwai abin da hukunci da suke soja shine court martial, za a hukuntar da shi ya. To kaga wannan ba ƙaramin nasara ba ne. Sannan ga tarihin Najeriya ba a taɓa samun shugaban sojoji da ya taɓa ba da irin wannan umarni ba. Abin da muke fata a nan, Allah ya kare shi da shirin masu shiri 'yan siyasa. Allah ya kare shi da makircin 'yan siyasa masu siyasantar da matsalar tsaro. Allah ya kare shi da minahikan Allah waɗanda da kusanci da shugaban ƙasa, domin mi wannan dokar da ya ayyana ma sojoji ko ya gaya masu a garin Jos lokacin da ya je ƙaddamar da Operation Enduring Peace. Nan ne umarni cewa duk sojojin da a cikin gari suna aza shinge ga hanyoyi, suna bakin hanyoyi da cikin gari. Ya umarce su da shiga cikin dokar daji su tsakulo ɓarayin nan kuma su kashe su. Saboda haka shi yanzu gwamna ƙorafin shi na in ya ba da bayanan sirri ba za su je su kai ma ɓarayin nan farmaki ba ko su yaƙe su sai an ba su umarni, yanzu ya kau. Idan ka lura gwamnatocin da sun ka gabata tun lokacin da wannan ibtila'i ya zo, jaraba ta zo ta wannan matsala ta tsaro a jihar Zamfara. Tun daga gwamnatin Sanata Abdulaziz Yari Abubakar da kuma gwamnati ta gabata ta Bello Muhammad Matawalle. Sai ka auna a sikeli bisa mizani, ka yi ma kowa adalci. Ka gani, sai ka auna abubuwan da Abdulaziz Yari ya yi ƙoƙarin da ya na kawar da 'yan ta'addanci. Sai shi ma ka ɗora ga mizani abin da shi kai ne Bello Muhammad Matawalle cikin shekara 4 wurin yaƙi da 'yan ta'addanci. Sannan sai ka ɗauko kuma na Dauda ka ɗora bisa ga nasu da sikeli guda. Tana hannun dama gana hannun hagu, za a ga cewa a ƙoƙarin da Dauda ya yi ya rinjaye nasu. Kuma ba magana ce ta wayar ra'ayin kai na, magana ce ta zahiri kuma ta siyasa kuma ta fili. Wanda ya fili ba magana siyasa ba. Zan yi maka bayani dalla-dalla ka fahimce su kuma mutane da al'umma don su fahimta. In kun dubi lokacin da Allah ya kawo wannan ibtila'i na matsalar tsaro a jihar Zamfara, ya fara daga faɗa Fulani da makiyaya tun ma lokacin Ahmad Sani Yariman Bakura. Tun lokacin Premier Ahmadu Bello Sardauna har lokacin mulkin Shagari, har lokacin mulkin soja, har aka zo shekara ta 1999 lokacin Ahmad Sani Yariman Bakura. Akwai matsalar tsakanin makiyaya da Fulani. Makiyaya suna zuwa su
Zo su shigo gonakin mutane ko su shiga cikin shingen mutane su ɓata shi ko danga ta gwaba hakan ga su yi ɓanna. To ta haka wani bi za ka isko ana faɗa tsakanin Hillani da makiyaya. Nan za ka samu azzaluman sarakuna da 'yan sanda da alƙalai suna ci da ceto, suna karɓar kuɗi hannun Hillani ta hanyar yadda Allah. Wannan abu dalilin haka nan shine shi Ahmadu Bello Sardauna, Allah ji rai, yasa aka keɓe kashi 20% na yawan hili gandun daji, kashi 20% cikin gandun daji da muke da su. An ka keɓe gandun daji, an ka keɓe mashekari, an ka keɓe wuri wanda aka keɓe da a dinga kiwo, sannan an ka keɓe cattle route, ana ce mashi burtali, sannan an ka keɓe kuma mashayar ruwa, duka cikin gandun daji da muke da su na Najeriya. Shine za ka ji ana magana Koyan Bana Game Reserve, Jaji and Dumbur Game Reserve, da Muri Game Reserve, Ashaka Game Reserve, Gashaka Game Reserve. Za ka ji ana ce wani Gumtu a ƙasar Taraba Game Reserve. To sai ne an ka ware waɗannan gandun daji da mashekari da kai kanka Bahaushe da Bahillace za ka ɗan iya sakin tumakinka ko awakinka su ɗan yi kiwo bakin gari. Duk an keɓe wannan. Amma saboda ha'inci na manoma, sai ka ga mutum ya jawo kunya har bakin falwaya, bakin titi. To da zaran wani ya sako akuya nan ko tunkiya ko rago ko shanu suka zo suka ci wannan shakkar, sai ka isko ana tashi hankali, ana shari'a wurin alƙali, ana zuwa kotu kore 'yan sanda. To saboda me? Saboda an riga an kauce ma wannan tsari da shi Premier Ahmadu Bello Sardauna ya yi. Sannan sai ka isko wasu azzalumai sarakuna sun sare gandun daji, sun mai da shi gonaki. Sai zan wannan grazing reserve ɗin inda an keɓe don makiyaya su je su yi kiwo, ko makiyayan ga ba yallan da ya kiwo ba har da Hausawa. To shi ma an ka zo an ka caye shi. Ga binciken da mai na kwamiti na MD Gusau, akwai basaraken da mun ka samu da hannu dumu-dumu, ba wai basarake guda ba, manya-manyan sarakunan mu na jihar Zamfara da uwayen ƙasa da hakimai waɗanda mun ka kama da lahi dumu-dumu na caye gandun daji, na caye mashekari, na caye makiyaya, na caye burtula. To waɗannan binciken da mun ka yana cikin ummul haba'isan matsalolin da sun ka ƙara zazafa matsalar makiyaya da hillani. Ga aje maganganun da su 'yan ta'adda kai, wannan magana banza ce. Wannan fashin daji da suke, garkuwa da mutane suke, sata shan da suke, kaɗa'an wannan ta'addanci ne. Ba wani zalunta su da aka yi, babu wani laifi da gwamnati ta yi masu, domin duk taɓarɓarewar tattalin arziki na Najeriya ya shahi 'yan Najeriya. Taɓarɓarewar ilimi ya shahi Bahaushe da ya rabe Inyamuri. Lalacewa hanya ta shahi kowa da kowa. To maganar cewa wai an ƙi masu makaranta, tun lokacin Ahmadu Bello Sardauna Sokoto sun taɓa cewa ga ajin da ɗan Bahaushe zai shiga ko Bahillace ko Inyamuri ko Bayarabe. Inyamurai da muka yi karatu da su Magaji Dango Primary School, Town Primary School. Muna yin Arabic, suna Arabic matsayin subject. Muna yin Hausa, suna yin Hausa, kuma ba yaran su ba ne, dole sun kai. Wani asibiti ɗan Bahillace ya tai tun lokacin Ahmadu Bello Sardauna Sokoto, Allah ji kare, har bisa ga yau an ka ce ɗan Bahillace ba zai shiga asibitin nan ba? Wace kasuwa suka je an ka hana su? Wace karamar hukumar mulki suka je za su biya kuɗin haji su je aiki haji an ka hana su? Wani ɗan Bahillace an ka ɗauko zai shiga soja ko ɗan sanda an ka ce ba a sa shi? In kan ma dubi gaba ɗaya tun lokacin Usman bin Fodiyo, ai Hillani kan mulkin Hausawa. Ko da Usman ɗan Fodiyo ya zo ƙasar Gobir, Alƙalawa, Bawa Jangurzo, baban Yunfa, cikin Gobir Yunfa, shekara 700 da suka wuce, ƙasar Hausa tana akwai ta. Sannan idan ka dubi duk yawancin manyan jihohin gana da manyan sarakunan gana mu duk Hillani ne. Sannan yawan al'umma Hausawa sun kai miliyan 65. Yawan ƙabilar Hillani ba su wuce su miliyan 11 ba zuwa 15. Amma in ka dubi kuma gwamnoni gaba ɗaya jihohin Arewa, in ka dubi gwamnan Kebbi Bafulatani ne, dan ɗan Gwandu ne. Gwamnan Sokoto Basakkwace ne, Bafulatani ne. Ko mai gida ne Alu Bafulatani ne, ko Aminu Waziri Tambuwal Bafulatani ne.
Sai ka dawo Zamfara, gwamnan Zamfara wanda ya gabata shi ke ne Bello Muhammadu Matawalle yana da jinin Fulani. Shi ke ne Dauda yana da jinin Fulani. Sai ka zo Katsina, duk kwaraɗa gaba da baya gehen uba da uwa yana da jinin Fulani. Sai ka zo Kano, gwamnan Kano Kabiru Yusuf yana da jinin Fulani. Sai ka je Jigawa, ka je Kaduna, ka je Kwara, ka je Bauchi, duka suna da jinin Fulani. Sai ka dawo ga manyan sarakunan tun daga Lamido Adamawa, tun daga su Ado Bayero, tun daga Sanusi Lamido Sanusi, har da su Aminu Ado Bayero, Sarkin Katsina, Sarkin Katagum, Sarkin Hadeja, Sarkin Musulmi, da duka sarakunan mu yawanci na jihar Zamfara, emiyoyin mu suna da cikin Hillani, ko ga huska ka gan suka san suna da cikin Hillani. To kaga maganar banza ce idan za ka zo ka aza ga sikeli wa amma an riƙe da Hausawan ba su Hillanin ba. Amma yana ma mutane wayo su yana 'yan ta'addan da addaji. Hillani gaba ɗaya su suka yi dominate ilimi da shugabanci arewacin Najeriya. Har da malaman Islama. Saboda Shehu bin Fodiyo in ka dubi har Ilori a Fulatini ne. Har shi ke ne wanda ya tsara gusosan Malam Sama ɗan Ashafa almajirin Shehu ɗan Fodiyo ne. To wa suke yaudara kowa suka zo su rena mawayo da maganar banza. Saboda haka idan ka zo ka aza waɗanga ayyuka da gwamnonin ga guda uku suka yi na jihar Zamfara kan matsalar tsaro, na kasan ɗauko maka bayani na kauce. Abdulaziz Yari Abubakar ya yi ƙoƙarin ya shigo da bindigogin da ake cewa masu batur pump action guda 5,000. Sai da ya shigo da su gwamnatin PDP lokacin Goodluck Ebele Jonathan. Lokacin MD Gusau yana shugaban 'yan sanda na Najeriya aka karɓe waɗannan bindigogin. Sannan kuma ya yi ƙoƙari kowace masarauta an ɗauki mutum 500 a matsayin 'yan sa-kai vigilante ƙarƙashin ma'aikatar local government da harkar sarakuna. Aka sai babura kuma kowace masarauta da kowace gunduma an ka kai ma 'yan sa-kai. Aka sai masu bindigogi na makera. Sannan aka ci gaba ana ba su allowance na 15,000 tun wata. Su 18,500 Abdulaziz Yari Abubakar ya ɗauka. Wanda babu gwamnan da ya ɗauki 'yan sa-kai ko vigilante wanda sun ka kai yawan 8,500 amma Abdulaziz Yari. Ya sai motoci ya ba jami'an tsaro. Sannan yana ba su kuɗi duk wata. To duk da faɗan da ya yi ta ƙoƙari a yaƙen ta'adda. To bisa ga haka da ya tunzura ya yi iyakai ne yana tuka ana walwala, yana tuka ana walwala daga bisa gwamnatin tarayya. Watan 6 shekara ta 2018 ya ce ya aje matsayi ne na chief security officer na jiha, shugaban rundunar tsaro na jiha. Ya ce ya aje domin ya fahimci bai iya ba sojojin da a jihar Zamfara umarni, bai iya ba 'yan sanda umarni, bai iya ba civil defense umarni, bai iya ba DSS umarni, bai iya ba custom umarni su je boda su kamo bindigogin da aka shigo da su da ƙwayoyi da aka shigo da su boda Shinkafi da ta Zurmi. Bai iya ba immigration umarni su je boda Shinkafi da ta Zurmi su hana baƙin haure su shigo a iyakokinmu. Bai iya ba masu yaƙi da shigowa da miyagun ƙwayoyi shine NDLEA ya ba su umarni da sauran jami'an tsaro na farin kaya su ne DSS. Ya ce to daga rana mai kamata wannan watan 6 daga shekara ta 2018 ya aje matsayin shi na chief security officer na jiha. Wanda ya gano cewa kawai a rubuce ne amma ba a zahirance ba ne. Shi kuma Bello Muhammad Matawalle da Allah ya kawo shi gwamnati bisa kaddara kai na rashin zaɓe da ba a yi ba na share fage na jama'a APC wanda Kabiru Garba Marafa ya je kotu ya sanadiyar zama gwamna. Ni kuma na je kotu ina ƙalubalantar zaɓen da hukumar zaɓe ta ayyana na Mutari Shehu Idris a kotun ƙorafe-ƙorafen ƙararraki. Aka roƙe ni da wasu manyan manyan mu na jihar Zamfara da shi kai ne Matawalle ya zo har gidana, ya turo Tukur Ɗanwala har gidana. Na zo na jaye wannan shari'a cikin ƙaddara Allah da ni da Kabiru Marafa babu wanda ya mai halaccin da mun kai mashi ya zama sanadiyar gwamna. Domin da Kabiru bai je kotu ba, da kotun koli ta Najeriya ba ta yanke hukuncin ba da Bello Matawalle ya zama gwamna. Da ni kuma na ci gaba da shari'a ta tsakanina da koguna da hukumar zaɓe ta ƙasa. Tun da har babban kotun Najeriya ta tabbatar da ba a yi zaɓe ba. Domin kotu ba ta faɗi Cewa Bello Matawalle a bashi gwamna ba, ce wani iya ce ta biyu a bata gwamna. To da a ce ni kuma na ci gaba da shari'a ta, wadda ga shari'an nan na yi ƙarar Muntari Shehu Idris, kuma na yi ƙarar Matawalle da mataimakin shi. Kuma ga ƙarar da na yi, na yi ƙara har da duk 'yan takarkari wanda suka yi takara har da Sanata Sa'idu Ɗan Sadau. To da kotun ta yanke hukunci, ita kuma tribunal, to da kuma Matawalle bai zama gwamna ba. Wanda ya mai kwamishinan shari'a, wani ana ce mashi Zarumi, ɗan 'yan waren daji ne, yana aiki ƙarƙashin chamber Ahmad Raji San, lauyan Jara Ali Gusau ne, yana nan bai mutu ba. Shi ya zo muka zauna da ni da shi gidan Matawalle. Ya ga Matawalle, to wanda shari'a bai tana da illa ya ma da shari'a da biyu ga ko da kotu ta tabbatar da a ba jam'iyyar PDP kujera, to ɗin bai ja shari'a ta ba, nan da wata 6 ko wata 9 ko an rantsar da kai gwamna, kotu za ta rushe zaɓen, domin kotun koli da kotun da kara ta Sokoto ta tabbatar da cewa Muntari Shehu Idris ba ɗan takara ba ne. Saboda haka ita hukumar zaɓe ba ta da hurumin da za ta je ta yi zaɓe tun da har kotu ta ce Muntari ba ɗan takara ba, ya zaɓe ta fage ba. Muka zo muka jaye wannan shari'a. To kaga bisa ƙaddara Allah ne yanzu ya zama gwamna kuma da mu sanadin. To da ya zo Allah ba shi gwamna, ya iya kai ne kan matsalar tsaro shi ma. To amma lokacin da 'yan sa kai ɗin Abdulaziz Yari Abubakar suka ɗora yaƙan bandit ɗin nan, ga lokacin 'yan sa Abdulaziz Yari Abubakar sun yi bandit yawa, 'yan bandit ɗin su yaɗu har su ƙara ƙarfi. Wallahi suna gab ga miƙa waya, sai an ka zo da magana a zo a sulhu da 'yan ta'adda. To sulhun da an ka zo an kai da su kuma ya buɗe. Ai shi ma Abdulaziz Yari Abubakar sanadiyar sulhun da ya da Buharin Daji, sulhun bai yi nasara ba. Ai shi yasa ya ce a zo a yaƙe su kasa riƙa. Kuma an kaƙe su ɗin kasa riƙa. To amma cikin iyawa Allah aka zo shi Bello Muhammad Matawalle ya zo ya zama gwamna, aka zo an ƙwallon ga sulhu, sulhu ya buɗe. Bayan sulhu ya buɗe, aka zo duk hanyar da za a bi a yaƙi mutanen ga a samu sassabci. Wallahi tallahi Matawalle ya kuma mu muka mun ba shi goyon baya. Allah shaidu ne, mala'iku shaidu ne, al'ummar gari shaidu ne. An rufe kasuwanni, an rufe network, an rufe gidajen mai da a kusa bakin boda, an rufe gidajen biredi. Ni kena na te na rufe gada boko wanda ka bulla zuwa Koloni. Muka sa drone drone aka yi walda aka hana bi hanyar. Muka je muka ɗora sassare duk inda wuri yake da duhu hanyar Shinkafi. Muka buge gidan tsohon Natal na Dogon Kare, amma duk da haka nan abun ya tuttura. Yadda ƙarshe hashi Bello Muhammad Matawalle ya tunzura, ya ce kai duk wanda adda hali ya mallaki bindiga ya mallaki bindiga a jihar Zamfara. Wanda jami'an tsaro sun zo sun ta ƙorafi, mutane wasu ɗan adawa su ɗora ƙorafi, domin ya fahimci cewa bai iya ba 'yan sanda umarni su saurare shi. Bai iya ba sojoji umarni su saurare shi. Bai iya ba sauran jami'an tsaro umarni su saurare shi. Ya iya kai ne, amma abin ya ƙice kicen yawa. Lokacin shi an taɓa zuwa aji a kashe mutum 38, mutum 40. Lokacin Abdulaziz Yari, ɗan Galadima an kashe mutum ya 100 da wani abu. Idan an kashe mutum ya 89. Idan sai ka zo sai ka dubi ƙoƙarin da Abdulaziz Yari ya yi da ƙoƙarin da Matawalle ya yi. Matawalle ma ya sai motoci shi ma 100. Shi ya kawo Community Protection Guard. Amma shi tsohon kwamishinan 'yan sanda Mamman Anka da kwamanda, ko keke gwamnati da ta gabata bata bashi ba. Ni da ni ba da shawara a naɗa shi kwamanda na Community Protection Guard, saboda na da kusanci da shi. Ya zo isko ni gida ya yi man ƙorafi, ya ce bai san yadda an ka ɗinka uniform ba, bai san yadda an ka ce an sauko motoci ba da aka kawo gwamnan house guda 20, bai san yadda an kai an ka ce an kawo mashina ba. Ya ce to duk shi ba shi ya dame shi ba. Da za a bi shawara ce, kowace ƙaramar hukumar mulki ta jihar Zamfara za a ba ta mota guda guda. Ita Gusau a ba ta mota biyu, 15 kenan. Ya ce su kuma State Command na Community Protection Guard, su kuma a aje musu mota biyar nan.
Kwamanda ɗauki mota guda da director operations da saura na abu na surveillance. Ya zo isko ni gida. Ni kuma ni kira kwamishinan tsaro, yana nan bai mutu ba, DIG Mamman Abe. Ya ce to an zo an kaddamar da motocin nan da babura, amma ba a bashi umarni ya hannunta su ga kwamanda na Community Protection Guard ba. Shi Mamman Anka ya riga Mamman Tsafe, Ciroman Tsafe shiga aikin ɗan sanda. To duka suna mutunta shi. Shi kuma yana jin kunyarsu. To ni kuma ni a tsakiya. Ita kanta dokar da an ka sa hannu ko hukuncin kisa da ɗaurin rai da rai wanda duk aka kama da laihin ta'addanci dumu-dumu. Miliyan 2 kwamishinan shari'a ya buƙaci gwamnatin jihar Zamfara ta bashi lokacin Bello Muhammad Matawalle na gwamna. Akwai abin da ake ce ma gazetting, a ta yi gwamnati printing press a buga wannan doka, sannan a yi gazetting ɗinta. A yi tallahi an ka gama karagar mulkin nan, wallahi ba a ba wannan kwamishinan shari'a ba waɗannan kuɗi ya je ya buga wannan littafi an kai gazetting ɗin dokar nan domin a yi hukunci da ita. Akwai lokacin da aka kama wasu da bindigogi 'yan ta'adda, na ji ofishin kwamishinan 'yan sanda, na ce mashi, CP, mutanen gada an ka kamo ya kamata a ce an yi umarni da wannan doka, an jaraba an gani, an yanke masu hukuncin kisa. Sai ya tura ni wurin ɗan sanda da aka ce ma head of legal nasu. Sai shi head of legal ya ce to wan bayya za a yi a rubuta charges na kisa zuwa kotu ko ɗaurin rai da rai? Ku gwamnati a gwamnatance ba ku yi gazetting ɗin wannan doka ba, ko kuma ba ku gyara abin da aka ce ma administration of criminal justice ba. Ya ce ko an yi shi shirme ne. Kai dai Allah ya sani kana son kai aikin ga. Kwamishina na shari'a na son aikin ga. Amma tun da gwamna bai ba ku ƙarfin gwiwa ba, mi a mi an miliyan 2? Na ce mai ni da ya bani dama ni ina iya bada miliyan 2 a gazetting. To amma bai yiwuwa tun da shi kwamishinan shari'a ya je same shi da fayil ya ƙi ba shi approval, kilan bai da ra'ayi a aiwatar da dokar nan. Abin da ba an kai ba ya zama shafa labari shuniya an ka sauka ga mulki. Sai ka ɗauko wannan bayani. Askarawan da an kai ba a ba su bindiga mai batar ba, shine Papa na Aziz Yari da na Matawalle. Askarawan da Matawalle yi bai ba su babura ba, bai ɗinka masu uniform ba, bai buɗa masu ofis ba. Ci gaba da ba su allowances, an fara an ka dakata. To sai ka zo ka ɗauko su kuma yanga askarawa. Gwamna ya sai motoci ya ba su a zahirance, kowa na ganin su. An ba su bindiga mai batir, saɓanin Abdulaziz da ya shigo da su, gwamnatin tarayya ta anshi 5,000. Kuma da kuɗin gwamnati an kai wani an kaso su, kuma ba a dama da gwamnati ba da su da abubuwa suka ɓaci. Sai an ka ce idan aka ba Abdulaziz ya umarni da su, zai umarni da su ya yaƙi 'yan adawa lokacin gwamnatin PDP. Shi Matawalle bai ma yi yunƙurin sayan wa'annan bindigogin gaba, balantana a ce ko an hana shi ko a bashi dama. Dauda ya zo aka ba wa 'yan nan askara aka sai musu bindigogi, aka sai musu motoci, aka sai musu babura, aka buɗa musu ofis ofis, aka ba su horo, cikakken horo gwargwadon hali. Sannan aka tura su su yi aiki da jami'an tsaro na sojoji da 'yan sanda da sauran jami'an tsaro. Sannan gwamnati ta gabata ta Matawallen Maradun ta ɗauko waɗannan mahalaba ƙarƙashin ofis ɗin jami'an tsaro na fara su ne DSS guda 100 kawai ya kai su Shinkahi. Ko Maradun bai kai su ba, ko Ɗan Sadau ko Cahi ko Bukuyum ko Gando ko Gwashe ko Adamka, aka kai su Shinkahi. Wallahi tallahi billahi yan Shinkahi na ji na ba ƙazahi ba. Wallahi mutanen gari suka ɗora tattara kuɗi ana sayan kayan abinci ƙarƙashin shugabancin Seda da wani APS Wadata. Ana sai masu abinci da sauran allowance, mutanen gari suna ba su domin su ci gaba da zama Shinkahi, domin gwamnati ta kasa biya masu bukatocinsu. Sai suka koma su. Yanzu kuma suna nan sun yi dubu cikin Shinkahi. Zabure-zabure suke da zimmarsu da hazaƙarsu. Sun suka kama yadda ka san kaɗar mai zaki suna kuce-kuce. Sun suka a ba su dama su ta yi daba duk 'yan ta'adda da akwai dajin Shinkahi da kewaye su kakkaɓe su. Amma aka zo da maganar sulhu za a yi da Bello Turji. Wanda maganar sulhun Ita ta haifar da zuwan wani hitaccen malami ana ce mai Sheikh Musa Asadus Sunnah, ya je wajen Turji so uku watan 7 da ya gabata da wasu jami'an tsaro na gwamnatin tarayya da kuma shugaba kwamitin tsaro da tattara bayanan sirri na majalisar dattawa na ƙasa, shine ofishin Shehu Buba da kuma ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro. Kan haka ne wannan malami ya zo ya gaya ma duniya cewa ya je a karɓo mutanen da aka yi garkuwa da su, mutum 32 da bindigogi. Duk wanda a cikin garin Shinkahi ga kewaye, sarakuna da jami'an tsaro, babu wanda ya gama kamman da an ka kawo kuma da mutanen da aka samu. Sannan idan ka je yanzu ɓangaren Bukkuyum, an kawai an gama halban na Maiduguri da Yobe guda 2,000 ya kawo. In ka je yankin Ɗan Jibga, Bilbis, Mada, Hegen Mahe, Aura, duk an kai su. Yana da wahala ka je an kai su Maru. Yana da wahala ka je yanzu an ce 'yan ta'adda nan sun yi barazanar shigowa cikin babban gari ko kuma ƙaramin hukumar mulki. Amma da sun yi barazanar tada Shinkahi, sun yi barazanar tada Zurmi, sun yi barazanar tada Tsafe, sun yi barazanar tada Maru, sun yi barazanar shigo a cikin gari wurare da dama. Amma tsakani da Allah yanzu an samu sauƙi. Sannan idan ka dubi kuma wurin ba jami'an tsaro kuɗi irin wanda aka ba su wata-wata suna sabisin motocinsu da allowance allowance ɗinsu. Gwamna ya faɗa ma 'yan jarida su je ma'aikatar kuɗi ta jihar Zamfara su gani ana ba da kuɗin nan ko ba a ba da. Da gwamna ya zo ya ɗauko wannan fasaha ta zamani, saɓanin kuma su kansu gwamnatocin da sun ka gabata. To sai ka aza ga sikeli bayanan da na koro ma baya, inda ne bayanin duka hidimomi da kowa ya ko ayyukan da mutane kowa ayyukan tsaro. Shin da su da Dauda yan gwamnonin guda biyu da Dauda, shin waye yan abun da aka gani karara? Sannan sai ka auna shi kuma Abdulaziz Matawalle, waye kuma yin yaƙi da 'yan ta'adda ga ƙasa riƙa bisa ga yawan 'yan sa kai ɗin da Abdulaziz Yari ya ɗauka guda 18,500, bisa ga baburan da ya saya, bisa ga uniform da ya ɗinka musu. Lokacin kwamitin mu muka zo muka ce an kashe sa kai, an kashe 'yan banga, bisa ga yawata da mun kai ko ina a masarautu 19, duk inda mun ka je arɗo arɗo da ƙungiyar Miyetti Allah da kan sarakuna suna cewa to abin da Allah ne sun kai dai korafi shine 'yan sa kai da 'yan banga. Aka dai ittifaki da ƙarshe dai kawai a musamman cikin recommendation ɗinmu wace gwamna ya soke banga. To in kan lura da muka zaka zo aka soke banga, sai suka dawo su ci gaba da yan mutane rashin mutunci. Domin duk inda muka je za su yi complain cewa an hana su zuwa kasuwa, an hana zuwa asibiti, ana zuwa makaranta, ana zuwa shigowa gari, ana zuwa Makka da sauransu. An ka zo an ka ja na aka yi to da wasan sharu da aka yi ga sallah da sauransu. Domin a nuna masu cewa ana tare. Da ya biyo baya, ita kanta gwamnatin ta Bello Muhammad Matawalle, sulhun da ta yi alƙawullan da an ka ɗauka da shawarwarin da mun ka ba da ba ya mun da su ba. Kuma yaudara ne ko ƙarya ne ko ha'inci ne, duk gwamnan da ya ce ma bai san sunan 'yan ta'adda ba ko dajin da suke, ko kuma wani basarake, emir ko uban ƙasa ko hakimi ya ce ma bai san sunan 'yan ta'adda ba, ko kuma bai san dajin da suke ba, ko bai san inda suke ba, wallahi tallahi ƙarya kai, kuma ya aje kujera ta.
Kuma
Ta'addar a jihar Zamfara mun tattara bayanan inda suke da kuma shugabanninsu da yawan makamansu da yawan abin nan ɗinsu, mutanensu. Sannan mun tattara bayanan mutanen da an kashe, da mutanen da aka ƙone ma gidaje, da marayun da an ka bari, da zaurun da an ka bari, da shanun da an ka sace, da inda an ka yawan ba da kuɗin fansa. Ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi ita ta fi kowane ƙaramar hukumar mulki biyan kuɗin fansa da shekara ta 2015 zuwa ta 2019. Ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi ta biya miliyan 300. Sannan ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi, wallahi tallahi kowace ma ba a samu sauƙi ba, wallahi maƙiyan Allah ne. Domin a yi lokacin da ƙasar Kware, Kuriya, ta kai sati guda mace 58 ta haita wanka, maza su da haka shi sati guda. To kuma yanzu wannan abu ya zama tarihi.
Saboda haka ni kiran da nake yi, mu zo a haɗa kai. Matsalar tsaro matsalar kowa ce. Waɗanda suka jahilci kan matsalar tsaro, wallahi ba abin da ministan tsaro da ƙarami da babba wallahi ka iya kan matsalar tsaro, ba yana kushewa ba ne. Sannan gwamna ya iya kai ne. In gwamna ya je ya kai ƙorafi kan matsalar tsaro da shugaban ƙasa, ya kai ƙorafi ga gaban rundunar sojojin Najeriya, shine Chief of Defense Staff, ya je wajen shi, ya je wurin Chief of Army Staff tun lokacin Lagbaja har wannan sabon ma, ya je wurin Muhammadu Badaru Abubakar, ya je wurin shugaban 'yan sanda, ya je wurin shugaban DSS. Shi in yanzu misali cikin kashi 100 ka je wurin mutum 90% baka je wurin mutum guda ba. Dan ɗai Dauda bai je wurin Bello Matawalle ba, sai a ce shi yasa matsalar tsaro ta kare dan ba a haɗa kai da shi ba. To ko an haɗa kai da shi matsayina ministan tsaro, ai sojojin ruwa an ƙarƙashin shi, ba sojojin sama ba na ƙasa ba. Sannan bai iya ba ko kurtu ko shi an ka ba kujerar sukutun, kamar yadda an ka ba Mansur Muhammad Dan Ali ita, kamar yadda an ka ba Janar Ali Muhammad Gusau ita, kamar yadda an ka ba Magashi ita. Bai iya ba soja umarni sai da umarnin shugaban ƙasa da sai da umarnin Chief of Defense Staff. Bai iya ba Chief of Defense Staff umarni, bai iya ba Chief of Naval Staff umarni, bai iya ba Chief of Army Staff umarni, bai iya ba Chief of Defense Staff umarni. Duka aikin ministoci guda ne, da na ruwa, da na kwadago, da na 'yan sanda, da na yaɗa labarai, aikin su guda ne. Mambobi ne na kwamitin zartarwa na shugaban ƙasa, na ɗaya kenan. Sannan kuma suna ba sauran ma'aikatan da a ƙarƙashin su administrative support, gudanar da mulkin su. Sannan kuma da in an kai kasafin kuɗi, za su kawo masu 'yan nan ma'aikata ne, su kuma sai su kai shi a ma'aikatar kasafin kuɗi. Sannan idan ana neman a ba da wani da aminta da za a yi wasu ayyuka ko a fitar da kuɗi, za su ɗauka su je su kai ma shugaban ƙasa, shugaban ƙasa ya aminta da a yi aikin ko ga a yi, sannan su maidan masu. Amma duka wa'yan ga shugaban rundunar sojoji na ruwa da na sama da na ƙasa, duka suna da damar su ba da kwangila da ta kai ta miliyan 50 zuwa ƙasa, tare sun zo sun kawo a ma'aikatar tsaro ba, ba tare sun kai ma shugaban ƙasa ba. Sannan suna da dama wadda za su je su gana da shugaban ƙasa, domin ba ministoci suka maidan ma da rahoto ba. Shugaban ƙasa shi da shugaban askarawan Najeriya, to shi suke hulɗa da shi direct da rundunar tsaro ta ƙasa. Wannan ita an magana ta gaskiya, ba magana ta siyasa ba, ba magana ta hassada ba, ba magana ta baƙin ciki ba, ba magana ta kushe ba. Amma sai a zo saboda sa'ad da shugaban ƙasa Abba ya bakaranta, ministocin da ya ɗauko ba waɗanda sun ka san me ake ce mama aikin ma na ma'aikata ba ne ta tsaro. Domin ba za ka zo ka ɗauki wanda ya karanta harkar kuɗi ba ka ba shi minista, ko kuma wanda an malamin makaranta ka ba shi minista. A kasa tsaya a natsu a fahimci aikin yadda yake, kowa ya san hurumin shi, to sai mutane suna wuce makaɗi da sannan ita an magana ta gaskiya.
Da yake lokaci ya tafi, daga ƙarshe menene jan kunne da kira da za ka yi musamman ga 'ya'yan jihar Zamfara dangane da irin waɗannan maganganu da ake mai da su kamar wani abinci na irin waɗannan kalamai da shi mai girma gwamna ya yi?
Ana so in jawo hankalin mutanen jihar Zamfara, na ɗaya dai ilimi ya yi ƙasa yawa, ilimi ya yi ruwa yawa. Mutane don Allah don Annabi su dinga da ɗan bayanai yadda za su fahimta abubuwa domin su ilmanta. In baka san abu ba an ka zo da shi, to kada ka siyasanta da shi ko ka sa kada sa son rai domin ka birge wani da yin a cimma wasu bukatoci na siyasa. Na shi kuma ina jawo hankalin gwamna duk hanyar da zai yi ƙoƙari a yaƙi talauci da fatara, ya yi ƙoƙari a yaƙi zaman banza, ya yi ƙoƙari ya kuskure ma ga harkar ilimi, ya zan ilimi ya yawaita, ya yi ƙoƙari ya ga ya za a yi a yaƙi da shan ƙwayoyi da kuma hana sayar da ƙwayoyi da kayan maye a cikin jihar Zamfara. Sannan ya ƙoƙari ya jawo malaman addini kusa gare shi a yi masu bita cewa su ya kamata ƙarƙashin majalisar malamai ta jihar Zamfara da kuma ita kanta ma'aikata addini ta jihar Zamfara. Riƙa Ci gaba da addu'o'i masallatai namu na jama'a da hamsa salawatu, sannan kuma a ci gaba da yi ma mutane wa'azi, a ci gaba da da'awa, a ci gaba da magana bisa mumbari na illolin shiga ta'addanci da aikin ta'addanci da daure mata ta'addanci da shi da kisa da kuma garkuwa da mutane, kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ya bayanai a cikin Alkur'ani da hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan a fito da hanya ya za a yi bododin da suka iyaka da jamhuriyar Nijar, kamar karamar hukumar mulki da Shinkafi da Zurmi, ya za a yi a magance shigowa da bindigogi da wasu makamai da kuma bakin haure shigowa da kuma shigowa da miyagun ƙwayoyi. Sannan ya za a yi duk da haka nan ko cikin gida ne inganta kiwo, a samun ma 'yan kasuwa jari, a samun matasa aiki. To ya Allah so idan aka yi haka, ina tabbata maka abubuwan nan za su ragu. Sannan ya yi tsayi ne da cewa ba zai sulhu da 'yan ta'adda ba, amma duk wanda ya je ya gani yana son ya yi sulhu ya aje makamai ne ya tuba, to gwamnati ya kamata ta saurare shi. In ta saurare shi, in ta aminta, ya kawo makamai ne. Sannan kuma baya kawo makamai ne, in ta ga ya kamata a hukunta shi, a hukunta shi. An ga ya kamata a yahe mai, a yahe mai. Domin ba abin da abin bakin ciki, abin takaici, abin ban haushi, abin mamaki, yau a ce ga zaɓen da an kai na ɗan majalisar dokoki na Ƙaura Kudu, a ce ana iya kawo mataimakin shugaban 'yan sanda mai wakiltar yankin Sokoto da Kebbi da Zamfara, a kawo shi jagoranci mataimakan 'yan sanda guda 10, sannan su kansu kwamishinonin 'yan sanda guda uku da assistant commissioner of police kusan 30, da jami'an sojoji da na immigration da na custom da sojan sama da sojan ruwa da sojan ƙasa da 'yan sanda da DSS fiye da 7,000, a kawo su wannan zaɓe na mazaɓu shidda. Wayannan mazaɓun shidda cikin ƙaramar mulki ta Ƙaura, babu mazaɓar da ba ta cikin hitina, cikin tashin hankali, cin mutunci, cin zarafi na garkuwa da kashe mutane da hana mutane noma da ƙaƙaba musu harajin da ba su ji ba su gani ba. A mazaɓar Banga nan ne an ka yanke mutum 35 cikin wannan Ƙaura ta Kudu yake. Mazaɓar Kuryan Madaro nan ne ba a daɗe da an so mutane aka yi garkuwa da su, aka biya ma kowane mutum miliyan 2 2 kafin a ba da shi ba. A mazaɓar Ɗan Isa nan ne aka azama ƙauye 36, kowane ƙauye 800,000, su ne sun ka kama miliyan 56. Kuma waɗannan kuɗin dole ɗan ta'adda ce sai an biya kuɗin nan za a je a yi sassabe, a yi shuka, a yi noma, sannan in lokacin girbi na cire amfanin gona kuma a biya 800,000 takwas. Sannan a mazaɓar Dogon Kaɗe kowa san masifa da tashin hankalin da suke ciki na matsalar tsaro. A mazaɓar Saka Jiki, tsakanin inda sansanin sojoji yake da inda 'yan banga sun ka kai kuɗin fansa miliyan 53, bai wuce nisan kilomita 2 zuwa 3 ba. Nan ne an kai nan bayan Allah yankan rago, kuma aka biya miliyan 53 kuɗin fansa. Sannan kuma bayan an biya kuɗin fansa miliyan 53, aka zo mutanen aka zo aka sako mutum 18, aka kashe mutum 35. Kowane mutum miliyan 1 an ka biya mai. Wannan mazaɓun guda shidda gaji na lissahoma: Kyambarawa, Dogon Kaɗe, Saka Jiki, Banga, Ɗan Isa, Kuryan Madaro, dukansu babu wanda ba a cikin masifa da tashin hankali da ganin walakanci da cin zarafi da keta haddi na 'yan ta'adda. Amma kash, ba haushi, duk jami'an tsaron nan da an ka aika, babu jami'an tsaro guda da an kabaru balanta za su shiga daji su yaƙi yan ga 'yan ta'adda. Wayannan jami'an tsaron 7,000 da aka kai, sai aka kasa su 1,500 biyar ma a ce a tura su dajin Shinkahi su haɗu da 'yan Maiduguri nan, maharautan nan Maiduguri. A ce a tura su dajin Ƙauren Namo da ƙaramin hukumar mulki ta Ƙaura, a tura su dajin Birnin Magaji, a tura su dajin Zurmi. Ina mai tabbata maka, wallahi tallahi, ko ba a gama da 'yan ta'addan nan gaba ɗaya ba, wallahi sai an samu nasara kusan kashi 60 zuwa kashi 70. Amma ina gaya maka, ko ɗan sanda mai bindiga ya gas ba a baro ba. To saboda haka shi talakan jihar Zamfara ya rage gare Ya zama alƙalin kai ne. Ya rage da gare shi gano cewa in Dauda adda sojoji da sauran jami'an tsaro ko gwamnatin APC ko gwamnatin tarayya. Ya kamata ya zama alƙalin kai ne. Ya gano cewa babu abin da Dauda kan yi wanda ya shahi jami'an tsaro in ba waɗannan askarawa ba, in ba ya ba kuma jami'an tsaro gudunmawa ba, in ba ya sai musu motoci ba, ya ba su allowance ba. Amma ba da umarni na a shiga daji a yaƙi 'yan ta'adda kasa riƙa, wannan hakkin gwamnatin tarayya ne. Saboda haka ya kamata mutane su gano, wallahi su gano, su buɗe idanunsu sosai. Shine Bature ka ce ma shine eye, shine eye well well. Saboda haka enough is enough. In mutane suna zama alƙalan kansu su zama, in ba zama su bari mutum yana ji yana gani a kashe uwa ta, a kashe uba ne, a kashe ɗa ne, a kashe ɗan uwa ne, a kashe masoyi ne.
To, ai lokacin ma ya ƙare. Muna godiya ƙwarai da gaske, Dr. Sani Abdullahi Wamban Shinkafi, Lamiɗon Zurmi, wanda jigo ne daga cikin jigajigan jam'iyyar APC a jihar Zamfara kuma mai fashin baki kan sha'anin tsaro, inda ya mana bayani dalla-dalla kan waɗannan matsaloli da ake kallo da kuma wannan jita-jita da ke ta yawo da kuma maganganun da ake ta wato fassara da cewa shi mai girma gwamna Dauda Lawal ya san inda waɗannan 'yan ta'adda suke da kuma inda suke fitowa da inda suke zuwa. Muna godiya, Dr. Sani Abdullahi Wamban Shinkafi.
Ga maza jiran maza wambai. Neman tsakar gida wambai. Taka lafiya mu je wambai.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.